Tausayawa 'yan Katsina. Shugabanninmu suna ta nuna mana ƙarfi, mun zama bayan sa duniya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan ita ce fitowa ta 19. Ala kulli halin, manufa da kuma niyya shine a haska kama mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa musu tunaninsu, a ba su labaru masu inganci, masu sahihanci ta yadda ake mulkinsu kuma yadda ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnatin da ta zo da ikirari da alkawarin za ta yi gudanar da al'amura bisa ga adalci da amana da tausayi. A cikin wannan fitowa, insha Allahu, akwai labarurruka masu yawa kuma masu inganci kuma masu sahihanci. Amma kafin nan, ina miƙa goron sallah, gaisuwar goron sallah ga dukkan mutanen jihar Katsina, waɗanda ke garin Katsina da waɗanda suke ko'ina a cikin duniya. Kuma ina miƙa godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka kirawo ni ko suka aiko min saƙo ta waya ko suka aiko saƙo na rubuce da shawarwari da goyon baya da ban haƙuri da addu'o'i. Ina fata Allah saka muku da alheri. Kafin mu shiga cikin wannan saƙo na 19, jama'a, ku saurari wannan saƙo.
Gwamnatin jiha za ta ba da gudunmawa naira miliyan 150 duk wata 3. Sannan ƙananan hukumomi za su ba da gudunmawar naira miliyan 5 5 su ma ko duk wata 3.
To, kowa da ya ji saƙon nan. Sakataren gwamnatin jihar Katsina, Malam Mustapha Inuwa, ya faɗa da bakinsa cewa ƙananan hukumomi abin da suke bayarwa miliyan 5 a matsayin gudunmuwarsu ta asusun kula da tsaron jihar Katsina. Amma abin mamaki shine a hannuna a nan wurin, kuma na sanya muku ita wannan takarda da ke hannuna akan WhatsApp tare da wannan saƙo na bidiyo. Ranar 31 ga watan 1 shekara ta 2019, bara kenan, shi dai kan shi sakataren gwamnati a wata ƙasida da ya ruwaito ya aika ma gwamna, wato internal memo wadda ke da reference number SEC 344.volume.1/52, ya baiwa gwamna labarin cewa lalle kuɗin da ke akwai a cikin asusun tsaro, wato escrow security account, ya ƙare, ya zama depleted. Saboda haka yana neman gwamna ya baiwa kwamishinan kuɗi izini cewa ya ɗauki miliyan 150 na jiha ya zuba a cikin escrow security account, sannan ya ɗauki miliyan 510 daga ƙananan hukumomi 34 ya zuba a cikin wannan account ɗin. Shi kan shi faɗi cewa kowace ƙaramar hukuma ta ba da miliyan 15. Saboda haka gwamna ya umarci kwamishina na ƙananan hukumomi ya ciro kuɗi miliyan 15 biyar biyar har zuwa 34 a saka a cikin wannan kuɗin security escrow account, wanda in ka diba adadin local government sun ba da kuɗi miliyan 510, a cewa kowace ƙaramar hukuma ta ba da miliyan 15 a matsayin contribution ɗinta, a matsayin gudunmuwarta na asusun tsaron jiha. Wannan memo tasa wadda gwamna ya sa ma hannu, ya yadda ya amince cewa a ɗebo kuɗin nan na jiha, a ɗebo kuɗin nan na ƙananan hukumomi, a saka su a cikin account, escrow account, shi ya ruwaito ta. Ga sa hannunsa za ku gani a WhatsApp, ga kwanan watan da ya sa hannu, ga sa hannun mai girma gwamna Right Honorable His Excellency Dallatin Katsina, Executive Governor of Katsina State, babban yayana. To irin wannan in kuka kwatanta da kalaman da ya faɗa ɗazu cewa miliyan 5 suke bayarwa, sannan a takarda tabbatatta da sa hannunsa, sa hannun gwamna, an ba da miliyan 15. Miliyan 5 ta sha bamban da miliyan 15. Waccan takarda da ya baku ta da cewa ga abin da aka samu gaba ɗaya biliyan 4, tun daga nan ka san ƙarya ce. To matsalar shine duk wanda ya ƙarya sai ya yaudara, duk wanda ya yaudara sai ya yi cuta, duk wanda ya cuta sai ya yi ƙarya 100 sannan ya rufe ƙarya ɗaya. Continuous cycle abu ne wanda ba ka iya cire kanka daga gare shi. Irin wannan wai shi ne kuma ake cewa zai gaya ma mutane magana ta zama magana mai sahihanci. Tsakanin miliyan 5 da miliyan 15 akwai bambanci. Amma na bakku idan kun karanta memo ɗinsa wadda ga tana a WhatsApp tare da wannan shirin, za ku ga bambanci tsakanin ƙarya da gaskiya. Na biyu, shi kansa a cikin hirar da ya fito ya yi a hannu da yawa, da wata hirar da ya yi a Liberty, ya ce wai dukkan kuɗin da aka bayar na security harkar security ake yi da su, kuma dukkan wanda aka ba kuɗin security sai ya sa hannu ya karɓa. To mu sake da magana ta farko cewa dukkan kuɗin security a wajen security aka kashe su, wannan ma ƙarya ce, yaudara ce. Me yasa na faɗa haka? Shi ma ranar 2 ga watan 2, duk wannan misalan wallahi in na ba da memo guda ɗaya, ƙaranci ina da 30 irinta. Ƙaranci kowace na ɗaga ina da 30, 30, 30 irinta. Ina ba da kawai misali ne, kuma wa'annan misalan na sa maku su suma a WhatsApp, amma ina da su tun daga shekara ta 2019 har zuwa shekara ta 2020 da muke ciki ina da su. Ranar 2 ga watan 2 shekara ta 2018, shi dai sakataren gwamnati ya ruwaito ƙasida internal memo mai reference number SEC 258/temporary file .1/54, inda yake cewa yana so ya jawo hankalin gwamnati cewa akwai wata rawar daji mai suna Special Operation Ƙaramin Goro, wanda cibiyar sojoji bataliya ta 35 ta Katsina za ta gudanar a kwanan wata 22. Kuma a dalilin haka ya samo asali saboda ana tsoron cewa 'yan ta'adda za su riƙa shigo garin Katsina ta hanyar Kuyallo, Tashan Bawa, Wagini, Jibiya, Shimfiɗa da Bilbis. Saboda haka yana buƙatar miliyan 15 ya baiwa bataliya ta 35 ta Katsina domin su je su toshe wa'annan kafofi kada 'yan ta'adda su shigo a ciki. To amma abin mamaki, wannan kasidar abin da kawai ta ƙunsa miliyan 15. Amma ƙarshen wannan kasidar wajen bukatarsa sai ya ce ma gwamna, saboda haka kuma ina so in sanar da kai cewa a gwamnonin jihohin Arewa maso yamma da kuma members na National Assembly da kuma 'yan majalisar jiha tsofaffi da kuma sababbi za su yi ralin siyasa a Katsina ranar 25 ga watan Fabrairu shekara ta 2018. Bai faɗi, sai ya ce kuma akwai bukatan a ba shi kuɗi miliyan 265. Sai ya kasa su a haka. Wanda ya ce na miliyan 15, sai ya zo ya ce special operation Ƙaramin Goro. Sai kuɗin nan suka tashi daga miliyan 15, sai ya sa yana buƙatar miliyan 158 da dubu 925. So kuma ya dawo ƙasa sai ya ce detailed security for rally. Sai ya ce rally kuma zai kashe miliyan 91 da naira 75,000. Sannan sai ya ce special block operation, wancan na farko da ya magana, miliyan 15. Sai ya ce yana buƙata a bashi miliyan 265, dubu miliyan 91 na rally, miliyan 158 special operation ƙaramin goro, sannan kuma miliyan 15 battalion 35 blocking operation. Ita memo ɗin gaba ɗaya abin ta nema a rubuce miliyan 15, amma sai ga ta an saki miliyan 265. Mai girma gwamna ya ba da approval, sannan aka ba da release. Amma abin da zai birge ku shine duk da kasancewar kasidar nan bata faɗi ainihin details ba, sai ga Allah ya kama sakataren gwamnati, ga details nan shi ma na sa maku a WhatsApp tare da wannan ƙasar ɗin. Sai ga an ce cikin wa'annan kuɗi biliyan 91 ga yadda aka rarraba su. Party Central Working Committee da EXCO da kuma TAG za a ba su miliyan 3,300,000. Ɗan takara da kuma hakimai za a ba su miliyan 600,000. INEC headquarters miliyan 1,200,000. Security a jiha miliyan 7. Mashi Dutse 500,000. Pol mazaɓu guda 15 miliyan 3. Kuɗin da za a kashe a kowace mazaɓa miliyan 5. Ward expenses 50,000. Mashi Dutse returning expenses 180,000. Mashi Coalition Center 180. Security at local government 800. Coalition and other expenses miliyan 1,420. Sayan ƙuri'u a kowace mazaɓa 22,000 ya tara ya koma miliyan 3 na sayan ƙuri'u. Sannan Right Honorable Speaker Gojo-Gojo miliyan 2, Party Chairman miliyan 1, Chief of Staff miliyan 1, shi sakataren gwamnati miliyan 2, 'yan jarida 500,000, Tanimu and Odele 500,000, Sala Ankara 200,000, Mashi Dutse da Campus waɗanda suka fita daga jam'iyya ta PDP suka dawo APC an ba su miliyan 1. Sannan sai dukkan tsofaffin kansiloli na PDP 500,000. Sannan aka ce a ba wani Dr. Okashatu miliyan 5, Abubakar Sha'ibu Wakori miliyan 3, Tica miliyan 1, Shehu Usman Germany miliyan 1, Ibrahim DG miliyan 3, Liman Abba 300,000, Muntari Wai Kwai mil 500,000. Sannan sai aka sa wani kawai sai aka sa wani suna Daura miliyan 10,300,000. Sai aka ce kuma Grand Rally miliyan 34,900, ƙaramin goro miliyan 15. Shema trial, kawai trial ɗin Ibrahim Shema zuwa kotun Ibrahim Shema miliyan 5,500,000. Haka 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 kuɗi sai da aka kashe miliyan 265. Kishi 70% kuɗin siyasa ne. Kuɗi ne aka ɗiba na talakawa na jihar Katsina aka baiwa 'yan siyasa, aka sai ƙuri'u, aka yi siyasa, aka ba party executives. Kuma cikin hirarsa ya ce shi ya rantse da Allah duk kuɗaɗen da aka bayar na security a security ake kashe su. In ma wannan baka fahimta ba, to ga wata. Ranar 5 ga watan 5 shekara ta 2017 ya ruwaito kasida mai reference number 86/volume/5/1023, ya jawo hankalin gwamnati cewa zaɓen da za a yi na APC na Mashi Dutse Federal Constituency ran 4 ga watan Mai ya karato. Saboda haka mai girma gwamnati ne san cewa INEC ta sa za a yi zaɓen na ranar 20 ga wata. Shi kuma kasida shi ya ce 5 ga watan 5 rubuta, saboda kwana 15 kafin zaɓe ya ce ma gwamna Yana buƙata a bashi kuɗi miliyan 50 saboda hidimar wannan zaɓe. Ita ma gata, ita ma na sa muku ita akan WhatsApp, za ku ganta da sa hannun mai girma gwamna da kuma sa hannun shi Mustapha Inuwa SSG na jihar Katsina yanzu. In ma wannan ba taimako ba, ga wata kasida ita ma 21 ga watan 9 shekara ta 2018 ya ƙara ruwaito wata kasida yana ga mai girma gwamna cewa INEC ta fito da timetable na yin zaɓe. Ya ce mashi presidential primary na fitar da gwanin shugaban ƙasa ƙarƙashin APC an sa shi 25 ga watan September 2018 a Abuja. Na gwamnoni kuma 29 ga watan September 2018 a Ahmadu Bello a Muhammadu Dikko Stadium a Katsina. Sannan na sanatoci 30 ga wata wanda za a yi a senatorial zone. Sannan na 'yan majalisar tarayya 2 ga wata. Sannan yake ba da shawarar cewa saboda mahimmancin wannan zaɓe da kuma wannan hidima za a yi ta zaɓe, yana buƙata a bashi miliyan 169,802 saboda wannan zaɓuɓɓuka da za a yi na fitar da 'yan takara. Mai girma gwamna bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ba da approval, ya ce a bashi wannan kuɗi, kuma an bashi wannan kuɗi, kuma akwai release na wannan kuɗi. In ma wannan bai maka ba, shi ma dai mu ƙara yin gaba. Ya ce kuɗi dai da ake kashewa gaba ɗaya ana kashe su ne ba don komi ba sai dai don kuɗin security. Amma ga wata ƙasida shi ma da ya ruwaito 8 ga watan 3 shekara ta 2018, ya ce ma mai girma gwamna yanzu komi ya shiryu, duk an gama shirye-shirye, za a karɓi waɗanda za su bar jam'iyyar PDP da APGA da PDM da kuma kwansaloli waɗanda suka kai su 245. Saboda haka yana buƙatar mai girma gwamna saboda wannan gagarumin taro da za a yi, sannan manya-manyan 'yan siyasa da na national da na state da chairmomi duk za su taru a wurin nan. Yana buƙatar a bashi miliyan 54,500 saboda gudanar da wannan zaɓe. Mai girma gwamna shi ma ga sa hannu nan, ya ba da izini, ya amince, ya yarda a ba da wa'annan kuɗi. Sannan in ya ce dai wa'annan kuɗi na security a siyasa kaɗai ake a security ake kashe su, to kuma gashi kawai a rana ɗaya, ranar 5 ga watan 6 shekara ta 2017, ya ruwaito wata ƙasida mai lamba SEC 86 volume 4 1054, ya ce ranar 6 ga watan June za a gabatar da gwamnan jihar Katsina na da, Barista Ibrahim Shehu Shema, a gaban kuliya. Saboda haka yana buƙata a bashi miliyan 18 don gudanar da wannan abu. Mai girma gwamna ya ba da izini, kuma ga release da aka ba da na kuɗin nan, kuma an ba da kuɗin nan. Bai yiwa a haɗa shari'ar Shema a ce magana ce ta security. Jama'a, zan iya ci gaba da abubuwan nan. Ko a hannuna haka akwai ƙasidu irin wa'annan, na ga muku samfuri ne, amma akwai irin su sun kai guda 79 wanda ba abin da ya haɗa su da issue na security, amma an ciro kuɗaɗe daga kuɗin security an yi siyasa. Wai kuma irin wannan abun ne shi ake ce ma shugabanci da amana, shugabanci baya yaudara, shugabanci da tausayi. In dai wannan shine shugabanci na tausayi, shine shugabanci na riƙon amana, to ya kamata mu samu fassara, sabuwar fassara na menene tausayi, menene riƙon amana. Duk abubuwan nan sakataren gwamnati kamar ya ja ma yayana wani ƙyalle a fuska, kawai da ya kawo takarda ya sanya masa hannu. Wallahi mutanen jihar Katsina, wallahi mai girma gwamna yayana, babbar matsalarka, babban matsalar Katsinawa, babban abin da ya hana Katsina ta ci gaba shine ta yadda sakataren gwamnatinka ya nannaɗe ka, ya dunƙule ka, Ya mamaye ka, ya ƙwace maka mulki, ya sa kana wasu abubuwa wanda akasari ba ɗabi'arka ba ce ba, ba halinka ba ne ba, ba a san ka da wannan ɗabi'un ba. A dai bincika, ruwa baya tsami banza. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan azizan.
Ilahu kai ne mai duniya, ka san komai, ka tausayawa 'yan Katsina. Shugabanninmu suna ta nuna mana